Assalamu alaikum. A Amurka, shugaban ƙasar Faransa François Hollande ya yi Allah wadai da tsagirin Algeria wanda ke da alaƙa da 'yan daular Islama a lokacin da suka yanke kan wani Bafaranshe. Ƙasar Germany ta aika da jirgi mai ɗauke da kayan agaji har tan 4.5 zuwa Senegal domin taimakon mutanen da cutar Ebola ta shafa. Shugaban ƙasar Saliyo Ernest Bai Koroma ya ba da umarnin a ƙara rufe wasu gundumomi uku a ƙasar a yaƙin da ake na kiyaye ƙara yaɗuwar cutar Ebola. Rundunar sojojin Najeriya ta yi iƙirarin cewa mayaƙan Boko Haram 135 sun miƙa wuya kuma shugabansu Abubakar Shekau ya mutu. Daga ƙarshe, Majalisar Ɗinkin Duniya ta karɓi aikin kiyaye zaman lafiya wanda Ƙungiyar Tarayyar Afirka ke gudanarwa a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Salamu alaikum.